أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Yan uwa masu jinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah da ya dawo da mu wannan lokaci mai albarka don ganawa da yan uwa, kamar yadda malaminmu kuma yayanmu, don wasu na cewa wai abokinmu, na ce a'a, wannan yayanmu ne ai. Muka fara shekaru irin wannan kuma ai ma rage ma zuwa program din. Ina roƙon Allah mai tsarkin buwaya ya tausaya mana, ya karɓi wannan ayyuka da muke yi.
Amin, amin.
Kuma da yawa 'yan uwa suna ta aiko da saƙon buƙatun addu'a. To yanzu addu'a a irin halin da muke ciki kowa ta ya juna zai yi. Kuma gashi mai girma Sardaunan Goron na Maye ya ambaci cewar za a yi magana akan abin da ya shafi wato tasirin niyya, kyakkyawan niyya wajen cimma muradi. Dama ita kanta niyyar ai wani ƙudiri ne wanda yake ɓoye a cikin ruhin ɗan adam, domin ya ƙudurce shi, wanda ɗan adam baya iya ganinsa sai dai ya kintace, Allah ne ya san inda yake. Shi yasa kaga koyaushe Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewar shi ne masani ga abin da ke cikin ƙirazan mutane. Kuma ɗan adam baya iya bayyana niyya a zahiri sai dai ya ga alama. Don yanzu in ka haɗu da mutum yana maka fara'a, za ka ce wannan ya ji daɗin gani na yana sona. Idan ka haɗu da mutum ya murtake fuska, za ka ce wannan yana jin haushi na ko kuma akwai wani abu da ne masa. To kaga kai kana fassara abin da kake fahimta a niyyarsa ne. Shi ko Allah da abin da aka faɗa da wanda aka ɓoye masa ne a kansa. Don haka niyya ga baki ɗaya ce rayuwa ta mai imani da ƙudiri wanda zai cimma, wanda ma ba shi da imani da wanda ma ba cikin mutane yake ba, suna yin ƙudiri na niyya domin samun manufa. In babu niyya ba a samun manufa. Ita ko manufa ita ce rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Idan mutum ya zanto ba shi da manufa, to gabaki ɗaya babu ɗan adam kwata-kwata. Allah ya ambata ya ce wa nafsi wa ma sawwaha. Ina rantsuwa da rai da abin da ya daidaita ran. Malamai da Allah ya ba su ikon su yi magana akan haka, sai suka ambaci abin da ke daidaita rai. Wato imani ne wanda ake koya wa mutum kyakkyawan tsari da zai samu kyakkyawan manufa. To shi kuma kyakkyawan manufa ba ta tabbatuwa a cimma wannan abun sai da kyakkyawan niyya.
Na'am.
Idan niyya ta munana, to ko an samu abu ba a samu mai kyau, domin dama ba a yi ƙudirin abu mai kyawun ba. Muna roƙon Allah ka sanya mu cikin masu kyakkyawan niyya.
Amin ya Allah.
Bayan wannan, Nana Aisha, Allah ya ita ce da aka ambaci wannan aya ta wa nafsi wa ma sawaha. Allah ya ce fa alhamaha, ita ran kowa, Allah ya ce mun ilhamta mata fujuraha na fajirci wa taqawaha da taqawata. Shi yasa ba mamaki mutum ya ma abin alheri da yamma ya ma abin tsiya da safe. Saboda mene? Saboda a cikin zuciyar kamar airport ne da yake saukar jirgi, wannan tashi, abin arziki na sauka, abin tsiya na fita, ko abin arziki na sauka, abin tsiya na sauka. Sai wanda yake da jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ce qad ablaha man zakaha. Duk wanda ya gyara zuciyarsa yake tsarkake niyyarsa a cikin duk abin da zai yi, to wannan ya samu babbar rabo. Allah kai mana wannan gatar.
Amin ya Allah.
Wa qad khaba man dasaha. Kuma idan mutum ya bata ya rinka ɗaukar munanan niyoyi a cikin zuciyarsa don wani aiki, to wallahi wannan ya shiga uku. Allah ka kiyaye mu.
Amin ya
Ta ce ba a wuce nan wurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Tare da sanin cewar duk wanda Allah ya halicce shi babu mai nagarta da kyan zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma dan ya koyar da mu, saboda shi dama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ne. In aka ce ku koyi koyi wajen manzon Allah sallama, ba duka za ku iya ba. Dan wani abin aka ce annabi yayi, kai ma ka san ba za ka yi ba.
Wallahi.
Saboda mene? Sai dai ka kwatanta dan nuna ƙauna da kuma da'a. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya Allah ka sanya ma zuciya ta tsoronka tare da tafi kowace tsoronsa. Wa zaki haka tsarkake zuciyar, anta khairu man zakka haka ne mafi alheri mai tsarkake zuciya, anta waliyuha maulaha, kai ne waliyinta, kai ne maulanta. Kaga fasarar waliyi da fasarar maula darasi ne guda, shi yasa kawai za mu shafa mu wuce saboda masu fahimta da masu gani, darasi ne wanda muke ƙara ma juna ilimi da fahimta. To abin da nake so mu fahimta a nan shine Idan mutum yana da kyakkyawan niyya a rayuwarsa, ko da ya yi kuskure sai Allah ya dawo da shi daidai.
Idan mutum yana da
Idan mutum na da kyakkyawan niyya a zuciyarsa, ko da ya kuskure sai Allah ya dawo da shi daidai. Cikin malaman aƙida akwai Ibrahimu Taimi. Ya yi bayani dangane da idan mutum ya tsarkake niyyarsa akan dukkan abubuwa, to duk muradin da ya sa a gaba sai Ubangiji ya taimake shi akai. Kuma duk wanda ya gita mai dan ya hana shi wannan saboda kyakkyawan niyya sai Allah ya buge shi. Idan ka ɗauko abin alheri ka ce sai ka kai shi, kuma Allah ya duba niyyar ka ya ga mai kyau ce, kuma wani ya fahimci wannan abin naka mai kyau ne, bari ya ɓata wannan, ya ce to ba da kai yake faɗa ba, Allah ne zai maganin sa. Shi yasa ake son duk mai imani ya rinka kiyaye kyawawan niyya. Abu Hazim ya ce niyya mai kyau ita ke sa mutum ya yi rayuwa mai daɗi kuma ya kai zuwa ga muradi mai kyau. Abu Hazim ya ce mummunan niyya idan mutum ya ɓata ta ita ke sa mutum ya yi ko da ya yi abu mai daɗi da ƙarshe ya koma mugun da na sani. Don ko ya yi abin nan mai kyau to daga baya sai ya yi kuka. Shi yasa ake so kowane ɗan adam a yi mai kyakkyawan zato, domin akwai abin da ake ɓoyewa wanda abin da kake iya kallo saboda baka sanin niyyar mutum, abin da yake yi daban, abin da yake ƙudiri daban, wataƙila yana iya kuskurewa. Don haka idan muka kalli waɗannan abubuwan za mu ga magabata na baya sun cimma nasara ta sanadiyyar wannan kyakkyawan ƙudirin da suka sa ta kyakkyawan niyya sai ta kai su ga wannan mataki. Kamar yadda shi Abu Hazim ne yake cewa kyakkyawan niyya linzami ce. Ka ko linzami ai misali ga wajen ai doki yake, wanda kake kada shi ka bashi, ya ce wacce kake kada wato muradinka zuwa ga wurin da zai kai ka dan ka cimma manufarka.
A doki.
Saboda haka ƴan uwa, kafin mu tsunduma tsundum ina ba mu shawara mu rinka ƙoƙari muna gyara niyyar mu, domin shi Allah yana kallon zukatan mutum. Dan adam baya iya ganin zuciyarka, kana iya faɗa mai abin da kake faɗi daban kuma abin da kake nufi daban, ba zai iya ganewa ba. Amma Allah baka iya ɓoye mai abin da kai ka ɓoye kana tsammanin ba a sani ba, ta yiwuwa. Idan muka duba muka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga takaitaccen misali na Zakawa na don Abu Qais da shi da Asdu bin Zurara ta mutanen Madina, suka ce mu tashi mu tafi Makka kafin manzon Allah sallama ya yi hijira. Suka ce za mu je wajen Uqbatu bin Abi Waqas, abokinmu ne. Kuma dukkansu da su da Uquban da Asdu bin Zurara ta Zakwan bin Abu Qais ba wanda ya yi imani a lokacin. Sai suka ce to amma tunda ba mu saba yin tafiya mai nisa ba, tsakanin Makka da Madina akwai nisa, mu bari sai fatake masu yin fataucin kaya sana'a za su tafi, sai mu bi tawagarsu. Tun daga Madina suke jin ana ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma sai Zakawa ne ya gaya masa tun da suka fara ziya da zango da farko, ya gaya ma abokinsa ya ce ni fa na canza niyyar tafiya ta. Dan ina jin labarin wannan mutumin an ce mana mahaifiyar suna dangantaka da mu, kuma ni ana gaya min mutum sai ina jin kamar ba irin mutanen da saba ji ba. Ya Asdu bin Zurarata, idan mun je ni fa ba zan karasa wajen Uqbatu bin Nafi'u ba, an ce yana ƙofar gidan Arqam bin Abi Arqam ne yake karantarwa, to ni ko zan zame can dan in je in ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Asdu bin Zurarata ya ce to ba sai mu haɗa niyyar guda biyu ba? Sai ya ce ba a haɗa ƙazanta da abu mai kyau. Shi wajen wanda za mu je akwai saɓani, kullum muka zauna da shi baya son wancan mutumin. To bai kamata kai abota da mutumin da yake son mai kyau da mara kyau ba, don Allah ba a mai wannan gaurayar. Da suka zo Makka sai ya zame ya tafi da shi da abokin nasa, ya matsa mai sai suka tafi ƙofar gidan Arqam bin Abi Arqam. Sai ya tadda baban Fatimatu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba da darasi. Daga sima ta kallo da ya kalle shi, kamar yadda Ummu Mu'abbadin take faɗi a wani hadisi, ta ce duk wanda zai baka labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba ya gan shi ba wallahi ba zai iya gaya masu fasa ba. Saboda tunda Allah ke kira shine injiniyan da ya halitta dan adam, wallahi ba a taɓa yin ido ko baki ko hanci ko fata ko leɓe ko gashi mai kyau irin na baban Fatima ba.
Sallallahu alaihi.
Ya ce da ya ga surar shi da siffar shi da kwarjini sai ya karya, ya miƙa wuya kawai. Manzo Allah sama na bayani ya gabatar da kansa karɓi musulunci. To wannan niyyar da ya sai ta mai kyau, sai ya zauna a Makka ana ɗanɗana ma mumine azaba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi Azdu bin Zakwan bin Abu Qais, zo in aike ka koma Madina da danginka da ƴan uwa da makusanta da masoya, ka ba su labari na, ka ganin ana wahal da ku. Ya ce ya manzan Allah, duk inda kake rayuwa wallahi zuciyata ta zaɓa min in zauna kusa da kai, ba zan ga wahalar ba, amma tunda ka bani umarni bari in koma. Ya tafi can ya je wa'azi, ya fara musuluntar da mutane, amma yana Madina Sai zuciyar shi ta kasa kwanciya saboda baya ganin ma'aiki.
Sallallahu
Ya kuma ɗauko ta niyyar ta alheri ya dawo Makka. Nan ya zauna har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar shi a Makka. Daga baya ya hijira. An yaƙin Badar da shi, yana cikin mutum 313. Da aka zo yaƙin Uhud, shekara ɗaya da rabi ko shekara 2 da Qurayshawa suka zo bayan garin Madina suka tare. Manzon Allah sallama yana can, aka zo aka same shi aka ce ga Qurayshawa sun zo. Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da ya zo wadin da za su kwana sai shirya dan faɗa ma waɗannan rundunar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin kuwa zan aika. Ya je ya kai min wannan saƙon ya dawo a guje da sauri dan in san yadda zan bullo mutanen nan. Yana rufe baki Zakwan dan abokai sun ce ha ana za ya Rasulullah. Da ya bashi saƙon, kafin ya ambata saƙon sai manzon Allah ya shiru, wahayi ya zo. Sai ya tambaya, ka ji baban Fatima? Ya ce yanzu cikin ku wa yake so in bashi labarin nuna mai mutumin da gobe yanzu yana lahira ya rasu, amma har Ubangiji ya bashi yadda yake ganin dama da kafafunsa yana taka yadda yake so gidan aljanna. Suka ce ya manzon Allah, wane ne ya ce wanda zan aike shi yanzu? Ka san manzon Allah baya faɗi magana ta canza. Ya ce wannan da zan aika, to gobe Allah ya sanar da ni za a kashe shi a fagen yaƙi kuma Allah zai bashi aljanna. Ya ce sauri nake na je na dawo. Kuma da aka je yaƙin Qumai'atul Laisi ya kashe shi, Aliyu dan Abi Talib ya kashe Qumai'atul Laisi. Amma da aka tattara gawakin nan 70, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace ya je kan da sai da ya magana. Bayan ya magana akan gawa Hamza, ya magana akan gawa Abdullahi bin Jahash, ya magana akan gawawakin mutane, da ya zo kan Zakwan dan Abu Qaisin ya ce wannan zuciyar shi yana da ƙudirarriyar niyya mai kyau a rayuwarsa.
Allah.
Yana da kyakkyawan niyya mai kyau. Kaga kyakkyawan niyyar shi ta kai shi kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi.
Kuma aka ce kana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi, mu akwai abin da ya fi mana wannan daɗi?
Babu, wallahi babu.
Wallahi ba mu da wannan. Saboda haka idan muka ɗauki wannan kawai na haɗa mana kaga duniya da lahira, domin ba dan ya samu duniya ba za a ba da labarin shi a yanzu shekara 1400 ba. Shekara 1400
Da 40.
Da 40 da wani abu.
Da ɗaya ko da biyu.
To amma ka duba ka gani ana ba da labarin shi, kaga duniya ta yi kyau kenan, ka daɗe ana ba da labarin ka. Sannan ya tafi kuma lahira da kyakkyawar shaida. Don haka idan mutane suka duba su ga kyakkyawar niyya tana taimakon mutum. Annabi Musa ya ba mana wani darasi. Darasin da Musa dan uwan Haruna ya ba da darasi, da Allah ya ce ya Musa ka tafi zuwa ga Fir'auna, sai ya kudire niyya mai kyau. Sai ya ce ya Allah ina jin tsoron in je wajen Fir'auna domin kaga wai zai kusa dare wallahi ɗan lisani fa arsil ila. Sai ya ce Allah ka haɗa da ɗan uwana Haruna. Shine yake addu'a na rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li mene waziran min ahli.
Wazirin min ahli.
Sai ya ce mene Haruna akhi.
Haruna.
Ya jingi jera ma Allah waɗannan. A ɗan adam irin na yanzu saboda mummunan niyya wani baya son ɗan uwansa ya arziki kusa da shi. Matsayin da Allah ya baiwa Annabi Musa, da ka ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin ulul azmi na rasul, sai ka kawo Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don hadisin Bukhari manzon Allah sallama ya tabbatar mana Ibrahimu shine farkon wanda zai tashi da mayafi gaban Allah da tashi a kiyama saboda matsayi. To malaman duniya suka yarda cewa babu kuma wanda ya wuce Ibrahimu sai Annabi Musa. To Annabi Musa annabin banu Isra'ila Allah ya daga darajarsa, amma sai ya kudiri kyakkyawan niyya tana zuciyarsa, sai ya roki Allah ya ba dan uwansa wani kyauta, sai ya bashi. Aka kudire kuma a nasarar sai da ya nasara ya kada gwamnatin Fir'auna. To wannan ake so a nuna ma da ni da kai, dukkan mai wannan kyawun kudiri idan ka kudiri shi zaka cimma nasara.